Ciki na samun wannan nutsuwa ɗin idan an yi aure. Wani abin da ya kasance mallakin ka ne, kana nan da baka. Ana sharɗanta adalci a auren sunna. Kawai su za ta kalla.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mune wa Allah subhanahu wata'ala godiya mai kowa mai komai da ya ƙara haɗa mu da wannan fusaku masu albarka domin ci gaba da gudanar da wannan shiri mai tarin albarka mai suna Gida Mai Cike da Sa'ada. Yau tsokacin da za mu yi shi ne akan ladubba na aure, ko kuma ladubban da suke ma'ana ladubban da ya kamata a gabatar da su a lokacin da aka zo ana maganar aure. Daga nan kuma za mu ci gaba har zuwa kai amarya da yadda ya kamata a yi wannan zaman gabaki ɗaya. Yana da kyau, kamar yadda jiya aka fara tsokaci, ya kasance sadaki da za a ba wa yarinya ya kasance wannan sadaki sadaki ne wanda yake matsakaici, bai yi ƙasa cancan ba kuma bai yi yawa cancan ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana cewar auren da ya fi kowanne albarka shine wanda sadakinsa ya kasance matsakaici ne, ma'ana takaitaccen sadaki. Takaitaccen sadaki a nan gurin ba wai yana nuna sadakin da yake can ƙasa ƙasa ba, ko ba yana nuna cewar yarinyar nan a bata abin da yake ba shi da wani kima ko makamantansu ba, domin haƙƙi ne nata. Abin da ya fi shine mai a samu tsaka-tsakiya a wannan. Shi sa za mu ga malamai mu na fiqihu sukan saka wani abu da suke ce masa sadaqul mithli. A kalli wannan yarinyar, a kalli kyanta, a kalli irin tarbiyyarta, a kalli irin yanayinta, to sai a ga cewar wannan yarinyar wani irin sadaki ne ya kamata a ce mai irin wannan abubuwa da ta tara masu kyau masu girma ne nawa ya kamata a bata sadaki. To daga nan gurin sai a iya yin gware, abin da suke ce masa a larabci sai a yi muƙarana. Duk yarinyar da za a aurar a irin wannan matsayi na wannan yarinyar, to kamata ya a bata sadaki kaza, sai a bata. Abin da dai ake so a kai gare shi shine yana da kyau a ja hankalin iyaye a nan gurin akan cewar tsawwalawa gurin harkar sadaki ba shi da amfani. Kamar yadda kuma yana ɗaya daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci, ladubba na wannan aure, bai kamata a tsawwala gurin abin da ya shafi harkar shi karan kansa auren ba, ai almabazzaranci. Sawa'un wannan almabazzarancin a nema ne daga gurin shi ango yayi, ko kuma su iyayen amarya ko iyayen angon su, dukkan shi wannan baya cikin addinin musulunci, almabazzaranci a gurin harkar aure. Domin auren da ya fi kowanne albarka shine wanda ya kasance aka ma'ana takaita kashe kuɗi a cikinsa da makamantansu. Domin abu mai matuƙar muhimmanci ba wannan kashe kuɗin ba, ba a yi biki ba, ba a zo a hole ba, a tara mutane a ta kiɗe-kiɗe ana wannan da sauransu, ba shi ne ke jawo albarkar aure ba. Abin da ake buƙata shine mai a samu abubuwa da za a gabatar da su bisa irin yadda littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka koyar, domin me shi wannan auren ana yin sa ne domin a samu albarka a cikinsa. Don haka yana da kyau ya kasance bukukuwan mu sun kasance suna ba da sura ne na cewar mu musulmi ne. Bai kamata mu je mu ringa ɗauko wasu al'adu na wasu turawa arna ko na wasu yarurruka waɗanda ya kasance ba musulmi ba, ya kasance muna zuwa muna yin su a gurin auren mu, domin kawai a ce mun burge, ko a ce auren wancan yayi fice, auren wani ai babu kamar sa, ko makamantar irin waɗannan abubuwa. Domin abin da yake faruwa duk lokacin da ka zo a irin wannan bikin, a nan ne za a iya fahimtar yaya yanayin addinin ka yake, yaya yanayin tarbiyyar ku take da makamantar irin waɗannan abubuwa. Duk lokacin da ya kasance kun je kun ɗebo al'adun turawa, kun ɗebo al'adun Indiya, kun ɗebo al'adun wasu wanda suke kafirai ne makiya addinin musulunci, to su waɗannan mutanen fa idan kuka je kuka bi yadda rayuwarsu ta aure take, rayuwa ce wadda take cike da asara da takaici. Gidaje nawa ne a Turai ko gurin arnan nan yake a rushe? Saboda me? Ba su da irin tsare-tsare, ba su da irin abubuwa da addinin musulunci ya tanada wanda gida koyaushe zai zauna cikin kwanciyar hankali, zai zauna cikin sa'ada, zai zauna cikin annashuwa da jin daɗi. Don haka ya kamata ya kasance aure a yi shi a matsakaicin hali, bai kamata a tsawwala shi ba.
Kamar yadda kuma addinin musulunci bai takura ba yadda za a zo a ce kuna da damar da za a ɗan yi abu haka, a ɗan wala dai haka, tunda abu ne na biki na murna haka, ba a ce maka kar ka yi ba. Amma dai abin da ake so shine ka tsaya tsakiya. Abu na biyu mai matuƙar muhimmanci na cikin ladubba na ɗaurin aure ko kuma da biki umuman shine ya kamata a guji duk yadda za a yi a guji cakuduwar maza da mata a gurin wannan bikin. Yawanci zaka gani yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke damun mu a bukukuwa da sauransu, wanda sabo ne na Allah, bai kamata a yi shi ba. A zo a cakuɗa maza da mata a gurin zama ne ko a gurin mu'amala ko a gurin kawo kuma amma a je a ɗauko makiɗi a zo a cakuɗa ana tarawa ana waye da sauransu. Wannan ba shi yake nuna cewar kun gode wa Allah ba. Ita ni'ima ta Ubangiji, wannan aure ni'ima ce, kuma malamai suna gaya mana ita ni'ima idan Allah subhanahu wataala ya maka ita, abin da ake so shine me? Ka gode masa. Allah subhanahu wataala shi ya gaya mana wannan cewa la in shakartum la azidannakum. Idan Allah subhanahu wataala ya maka ni'ima, matuƙar ka gode masa, ya ce to ni kuma tabbas zan ƙara muku wannan ni'ima. Aure ni'ima ne. Lokacin da ka samu ni'imar yin aure, kika samu ni'imar yin aure, iyayen yarinya ko yaro Allah ya ni'imta ku da samun kun aurar da 'ya'yanku, to kamata ya ku gode wa Allah. Ta yaya za ku gode wa Allah ɗin nan? Shine ta hanyar yin abin da ya ce ku yi, ku bar abin da ya ce ku bari a wannan harkar. Wannan shine cikakkiyar gode wa Allah. Wasu cikin malamai magabata na ƙwarai suke cewa lokacin da ka gode wa Allah akan ni'imar da ya maka, to kamar me da baibayi ne, qaidun lil mawjud. Ma'ana kamar da baibayi ne kai wa wannan ni'imar da Allah ya baka. Duk abin da aka ce ka masa da baibayi kuwa, it means kaga kenan ba shi babu kubucewa kenan, ba shi ba subucewa, ba shi babu gudu. Ma'ana kamar wani turaku ne ka zo ka ɗaura wannan ni'imar da Allah ya ma, ma'ana ka dawwamar da wannan ni'imar ne tattare da kai. Sannan kuma suka ce me? Wasaidun lil mafqud. Ma'ana kamar a lokacin da ka gode wa Allah subhanahu wataala akan wannan ni'imar da ya maka, to kamar kwari da baka ne ka ɗauka kuma ka rataya ka tafi me? Farauto wata ni'imar da baka samu ba. Ma'ana a lokacin da ka gode wa Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala zai dawwama maka da wancan ni'imar da ya maka, sannan kuma mai kai tsaye ka fita neman, kamar ka fita neman wata ni'imar ne ka je ka ƙara samu ta. So don haka bai kamata ya kasance ni'imar aure da za a samu ba ya kasance an zo an cakuɗa ta da saɓon Ubangiji a cikinta. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu san cewar addinin musulunci ya tsara mana abubuwa, ya tsara mana yadda za mu ringa gode wa Allah subhanahu ta'ala idan ya yi mana ni'imomi. Don haka cakuɗai yadda ake tsakanin maza da mata a guraren biki bai kamata ba, haramun ne wannan kwata-kwata. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya haramta ikhtilati, ya haramta cakuɗayya tsakanin maza da mata. Don haka ya kamata a lura da wannan abubuwan. Kamar yadda kuma zaka gani da yawa daga cikin maza sukan fada cikin abubuwa wanda yake na haramun. Ana cikin wannan bikin zai je ya yi shiga irin ta arna da sauransu, har ta kai ya ɗauki irin zobe na zinare ya saka a hannunsa ko makamantar da sunan mai ado ne, rana ce guda ɗaya ta biki, don haka zai raƙashe ya yi abin da ya ga dama. Wannan haramun ne. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya haramta wa maza sanya alhariri da zobe na zinare. Don haka bai kamata ya kasance aurarrakin mu ya kasance an yi wannan ba. Ko gurin kwalliya ka je ka gani ya saba wa Allah, ya je ya kwashe gemunsa da makamantar irin waɗannan, ko kuma kaya ana take su. Wannan duk haramun ne, haramun ne wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana irin wannan. Ka je kai kayan da zaka kwashe su kai karan kan, kuma wannan kayan da zaka yi su karan kansu kazanta ne. Domin me? Kana take su ne suna kwasar ƙasa, kana sawa kanka datti ne baka sani ba, kai kana ganin cewar gayu ne, ba gayu ba ne ba wannan. Wayewa ita ce ka bi abin da Allah subhanahu wataala ya ce, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ai matakar kana son ka zauna lafiya, matakar kana son ka ci riba a wannan rayuwar. Don haka ya kamata samari mu fahimci wannan. Take kaya, ko in za a yi biki ka je kai wata shiga wadda take ta arna wadda bata dace ba, ka je ka kwashe gemunka da sauransu. Gemu ado ne ga ɗa namiji, ado ne ga ɗa namiji. Don haka bai kamata ya kasance aurarrakinmu ko wasu bukunkunanmu ba mu dinga cakuɗa su da duk wasu abubuwa da muka san cewar zai ja mana fushin Ubangiji. Saboda dai shi wannan harkar auren albarka ake so a samu da kuma zama na dindindin. To amma tun lokacin da ya kasance an fara wannan abun, an fara gayyato shaidanu a cikinsa, to kai karan kanka kasancewar babu kai babu zaman lafiya a wannan auren. Bayan wannan kuma shi wannan auren ana so a shelanta shi, a sanar da shi, amma ta wace hanya?
Shi sa shari'a a lokacin, tunda harka ce ta biki ta wannan, sai shari'a ta dan ɗaga wa mata kafa cewar za su iya zuwa su je su dan samu dan duf, dan abun nan da suke dan kakkaɗawa, ko dan irin ƙwarya ɗin nan ko wani makamantansu, na wani dai alama da yake nuna cewar eh, gidan wane ana biki. Daga an ji wannan, me yake faruwa? Eh, ai gidan wane ne ake biki, yar wance ce Allah subhanahu ta'ala ya kawo mata miji na gari, ta yi aure. To duk wanda ya ga wannan kaga kai tsaye ya duk wanda ya ji wannan kai tsaye ya san cewar eh, akwai wani biki da ake yi a gidan wane da sauransu. To idan haka shari'a ta baka damar a sanar da wannan auren. Amma me, duk da cewar an baka damar a sanar da wannan aure, ba kuma me dama ce aka baka ta yadda zaka je kai ta kiɗa, ka je ka ɗebo mawaƙa, a kashe kuɗi, a ta almubazzaranci, ka ɗebo wannan, a zo a yi kiɗan Turawa, a yi kiɗan Indiya, a yi kiɗan wane ne, duk wasu kiɗa na rashin mutunci, ku zo ku tara maza da mata a tare kawai, mata suna zuwa suna tarawa, suna kaɗa jikinsu, ana waye da sauransu. Wannan haramun ne gabaki ɗaya. Kuma wallahi wannan baya cikin abin da yake sa albarka a aure. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke lalata wannan auren tun farkonsa. Saboda me? Saboda an saba wa Allah subhanahu wataala akan wannan abu. Wannan kenan. Bayan wannan, yana ɗaya daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci da ake buƙata a wannan aure shine ango ya gabatar da walima. A gabatar da walima. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake gaya mana: aulim walau bishatin, ku yi walima ko da akuya ce aka samu aka yanka, ko rago, duk dai abin da ya sawwaka na shi dabba a samu a yanka, a kira mutane a ci abinci, domin me? A nuna cewar ana gode Allah subhanahu wataala akan wannan ni'ima da yayi, akan wannan karuwa da aka samu ta al'ummar musulmi da sauransu. Amma kuma a nan gurin me sai ya kwaɗaitar da mu akan cewar mu kaucewa wata irin nau'i na walima guda ɗaya. Wace ce wannan? Ita ce walimar da ya kasance za a kirawo mawadata kaɗai, a ƙi kiran talakawa. Wannan haramun ne. Wannan haramun ne. Ya kamata walimar ka da za ka yi ta shafi kowa da kowa, ka kirawo talaka, ka kirawo mai kuɗi, domin me? Wani abu ne da ka kirawo mutane su zo su taya ka farin ciki, su taya ka murna, a taya ka yi maka addu'a da makamantar irin waɗannan abubuwa. Domin baka san a cikin waɗanda suka zo suka halarci walimar nan wani ya maka addu'a, baka san jewar zai iya yiwa wannan talakan da ka rena addu'arsa ita Allah subhanahu ta'ala zai karɓa ya sanya wa rayuwarku ta aure albarka ba. Baka sani ba. Don haka haramun ne ka je a walimar ka ka kirawo kawai mawadata, ka keɓance su, su kaɗai za ka kirawo, kana ganin su ne wayayyu, su ne kaza, su ne kaza, amma su talakawa ka ƙyale su. Wannan ba irin tsari ne na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Kamar yadda kuma a nan gurin yana da kyau a fahimci cewar bukun fati fati da ake shiryawa, wannan ba shi da asali ga baki ɗayansa. Abin da yake mai asali na shari'a shine walima. Amma fati da za a tafi a je a kama hotel, a je a kashe kuɗi, fatin ka gan shi kala kala, a ce an yi kaza night, an yi wane ne night, an yi kaza, an yi duk waɗannan abubuwan, ba su da wani wannan kashe kuɗi ne a banza. Kuma banda wannan fatin yawancinsa zai wahala ne dama ka ga fatin da babu cakuɗayya tsakanin maza da mata. Kaga wannan shi karan kansa haramun ne. Ya kamata mu tsaya akan irin abubuwan da shari'ar musulunci ta tsayar da mu akai. Bai kamata mu je mu wuce mu gaban kanmu ba. Abu na gaba mai matuƙar muhimmanci a wannan shine me abin da ake so lokacin da aka yi wannan auren, ku da kuka halarci wannan biki, ba kawai a zo a yi shewa, a ci abinci, a raƙashe, a ta abubuwan da aka ga dama ba ne ba. A'a, akwai babban abu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar da mu a duk lokacin da aka yi samu karuwar aure, shine me? Ku yi wa shi wannan ango da amaryar addu'a. Wannan addu'ar ita ce kamar haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya koyar da mu duk lokacin da aka samu karuwa irin ta aure, mu yi wa waɗannan ango da amarya addu'a. Shine mu faɗi: barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. A wani ruwayar kuma: barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Ma'ana barakallahu laka, ya Allah ina muna neman yayi maka albarka. Wa barakallahu laka, Allah ya yi maka albarka a tattare da wannan aure da ya faru, da ya same ka. Wannan kaga a nan gurin ita karan kanta, inda ita kadai wannan iya wannan addu'ar Allah ya maka albarka, domin dama ita a harkar rayuwar aure ga baki ɗayanta abin da ake buƙata kenan, ita wannan albarkar, ita wannan albarkar. To amma abin da zai ba mu mamaki a nan gurin shine yaushe ne, ma'ana Sau nawa ne zaka ga irin wannan tana faruwa? Tun a gurin ɗaurin auren sai dai a haɗu a gaggaisa, a yi hotuna, a watsi. Ɗaiɗai ne cikin yan uwa za ka ga cewar an zo gurin ɗaurin auren nan an samu angon nan an yi masa wannan addu'ar. Ɗaiɗai ne cikin yan uwa mata in suka je suka tare da wannan, aka haɗu da wannan amarya, za a mata wannan addu'ar: barakallahu laki wa baraka alayki wa jama'a bainakuma fi khair. Ɗaiɗai ne suke irin wannan. Ana zuwa kawai sai dai a kama juna a ta shewa, ana ihu, ana guda, ana waye da sauransu. Amma mai ita karan kanta albarkar, domin duk abin da ake buƙata a rayuwar aure shine wannan albarkar, samun wannan albarkar ta ɓangaren yalwatar arziki, ta ɓangaren yalwatar 'ya'ya, samun 'ya'ya, ta ɓangaren yalwatar a samu faɗin ƙirji da zaman, a samu zaman lafiya, a samu nutsuwa ta zuciya. Duk Allah subhanahu ta'ala yau auren albarka, sai dai kaga waɗannan abubuwan kawai suna ta tafiya. Sai ka manta da yariya an mata aure ma ka ji su lafiya kalau, ita da mijinta suna canza wani shekara 10, shekara 20 baka ji kansu ba gaba ɗaya. Allah subhanahu ta'ala ya azurta su da albarka kala kala a gidan, albarkar 'ya'ya, albarkar yalwatar arziki, albarkoki ta ɓangarorin da su karan kansu ba su ma san su ba. Duk sakamakon me? Irin wannan albarka, irin wannan addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koyar da mu. Amma barin waɗannan addu'o'in, irin wannan barin irin wannan koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shine dalilin da zaka gani gidaje na aure suke ta rushewa, suke rugujewa. Kaga aure bai kai ya kawo ba, ba a fi sa da wata 2 ba, wata 3, kana zuwa gidan nan matsaloli ne ga sanan burjik a gidan nan. Ya hana kowa zaman lafiya, shi angon ba zaman lafiya, amarya ba zaman lafiya, iyayensu gabaki ɗaya suna cikin balahara da tashin hankali. Duk me ya ja wannan abubuwan? Sakamakon barin koyarwa ne irin na addinin musulunci. Inda za mu zo mu bi addinin musuluncin nan, wallahi babu abin da ya bar mana gabaki ɗaya. Ko menene kake takama da shi, kake so ka ji shi na jin daɗi, na holewa da komai, daidai gwargwado addinin musulunci ya baka damar, akwai iya abubuwan da ya baka damar ka yi su wanda zaka ji daɗi ka more. Wanda kuma in ka yi su wannan ka bi Allah ne, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ka gamsar da zuciyarka game da jin daɗin da kai, kuma ka samu lada akai. Don haka yana da kyau ya kasance mun kwaikwayi koyarwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama a irin waɗannan abubuwan. Bayan an gama waɗannan abubuwa, an zo an gama biki, an faɗi dillar nan, za a zo a kai amarya. Me ya kamata a yi mata? Yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke wannan, za ka gani yawanci abin da ake ba da hankali a kansa ba shi ya fi cancanta a ba da hankali a kansa ba, duk da shi ma zai iya yana da muhimmancinsa, amma akwai abubuwa da ya kamata ita wannan yarinyar a gaya mata. Zai iya yiwa tun da aka tashi magana harkar auren nan na yarinyar nan iyayenta ba su taɓa zuwa suka zaunar da ita suka yi mata faɗa akan so suka ja hankalinta suka yi mata nasiha akan yaya rayuwar aure take gabaki ɗayanta ba. Ko da sun mata bayani, zai iya yiwa kawai an mata bayani akan wani ɓangare kaɗai na rayuwar auren guda ɗaya, amma ba dukkan sun karaɗe rayuwar auren nan gabaki ɗayanta ba ne ba suka yi mata bayani akai. Wanda wannan kuskure ne, kuskure ne wannan. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake ya yaɗu a cikin al'ummarmu, irin waɗannan abubuwan da muna ɗaukansu akan magana cewar kunya ne, to amma kuma akan kai matakin da sukan iya zama cutuwa ga yarinyar. Saboda me? Ko menene addinin musulunci ya gaya mana shi tsaka-tsaki shine daidai. Khairul umur alwasat. Abin da abubuwa alkhairi a abubuwa shine ka tsaya tsaka-tsakiya, kar ka zarme can kai nisa, kar kuma kai baya. Amma me, in ka kalli rayuwarmu zaka ga cewar akwai tasgaro, akwai na ƙasa a cikinta ta wannan ɓangaren. Za ga yarinya lokacin da ta fara jinin haila, ta fara girma kenan. A lokacin nan iyaye guda nawa ne suke zuwa su kira 'ya'yansu su zaunar da su, su gaya musu cewar to ke wance, kin ga yanzu wannan halin da kika shiga kaza da kaza da kaza, wannan hali ne da yake nuna cewar yanzu kin fara girma, kin girma, shari'ar addinin musulunci gabaki ɗayanta ta hau kanki, yanzu kin zama mace cikakkiya mai hankali da sauransu. Don haka ga yadda ake yin sa, kar ki damu, wannan jini da kika gani ba abin damuwa ba ne ba. Allah subhanahu ta'ala ne ya dora wa dukkan mata na duniya na yan adam suna yin irin wannan abu. Da haka ba kanki farau ba, ki kwantar da hankalinki. Kin ga a lokacin nan me duk wani damuwa da za ta shiga ko ta ga wani abu sabo a tattare da ita da makamantansa na kunci da za ta shiga, shikenan kin mata bayani. Kuma ki ga mata cewar ɗabi'ar wannan lokacin da mace take fama da wannan jinin takan shiga cikin damuwa da takura da makamantan irin waɗannan abubuwa.
Amma me sai kiga kwata-kwata babu. Ƙarshe yarinya za a barta ita kaɗai da karan kanta. Ƙarshe iyayen sun mata gata, sun mata menene, shine su je su siyo mata audugar da za ta saka ta tsane wannan jinin. Sun gama mata gata kenan, kawai a ɗauko pad a jefa mata. Ta zo ta faɗa uwar, uwar ta gaya wa uban cewar wance fa ta fara kaza, shikenan, okay, to shikenan, bara a je a kawo. Kawai a tafi a je a ɗauko pad a ke wance ungo, shikenan, in kin wannan shikenan ki je. An bar ta ƙawayenta ko wasu wanda suke mutane can na waje, su ne za su zo su koya mata ya za ta yi. Wannan kuskure ne. Kamata a lokacin nan da yarku ta samu kanta a irin wannan yanayin, ku kira ta, ku zauna da ita, ku gaya mata cewar wannan abun da ya faru ɗin nan gashi kaza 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 kaza, ba abun damuwa ba ne ba. Kuma lokacin nan zaki ringa jin takura, zaki ringa jin kunci a ranki. Don haka ya kamata ki ɗauki wannan abun ba wani abu ba ne ba. Jarraba ce da Allah subhanahu wataala yau dukkan wata mace ta cikin jinsin bani Adam. Kin ga a lokacin nan kin wayar da ita, ba za ta ji wannan kuncin ba. Ko da ta ji shi, ta san cewar normal ne, ma'ana ɗabi'a ne, kowace mace tana fama da wannan, kuma ba wani abun tashin hankali ba ne ba. To amma iyaye nawa ne suke yin irin wannan abu? Wannan kenan. Na biyu, lokacin da yarinyar nan ta balaga, banda magana a jinin haila, ya kamata ku kira ta ku zaunar da ita. Akwai abubuwa da yawa na shari'a da suka hau kanta. Misali, za ta iya yin mafarki, za ta iya yin mafarki, ba wani abun mamaki ba ne ba. Za su iya, sai ku kira ta ku sanar da ita cewar ya ke wance, kin ga yanzu wannan mataki da kika shiga, kin fita daga matakin yare, ke yanzu ba yarinya bace ba. Akwai abubuwa yanzu tun da kika fara jinin nan, to akwai abubuwa da yawa yanzu da za su ta bujuro miki a jiki wanda da baki san su ba. Akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Misali ci za ki iya wayar gari wata rana kawai ki ji kin yi mafarki, ko ki ga ruwa ya fito daga gabanki, ko makamantar irin wannan abubuwa. To ga abin da ya kamata ki, abin da ya kamata ki shine kaza. Ku koya mata yadda ake wankan janaba. Shi wancan jinin bayan ya ɗauke, akwai wanka na wajibi da ya kamata kowace mace ta yi. Ku koya mata shi cewar ga yadda ake yin wankan nan na haida. Idan kika gama jinin nan, kika tabbatar da ya gama zuba ga baki ɗaya, to addinin musulunci bai yadda ki je ki ci gaba da wani wannan ba, sai kin je kin yi tsarki. Tsarkin nan shine ki je ki wanka. Wankan nan shine kamar yadda ake yin sa wankan janaba. Mutum zai zo ya tanadi ruwansa mai kyau, ya shiga da shi ban ɗaki. Bayan ya shiga ban ɗaki, ya yi addu'a shiga ban ɗaki, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ka gama yin ta, ka shiga, kika cire kayan ki, to zaki ɗebi wannan ruwan ki fara wanke gaban ki ne da shi gaba ɗaya. In kika wanke gaban ki, sannan sai ki zo ki wanke, ki yi alwala kamar zaki alwala da zaki sallah. Bayan kin gama, sannan sai ki ɗebi wannan ruwan ki fara ki watsa shi, ki zuba shi a ɓangaren yankin jikinki na dama, na dama, tun daga kan kafaɗinki gabaki ɗayansa har zuwa kafasan kafaki. In kin gama, ki na dama, na hagu shi ma haka. Sannan ki ɗebi ruwan nan ki cakuɗa kanki sau uku, ki ya kasance dai ko ina a gashinki ya samu ruwa. In ki gama wannan, sai ki ɗebi ruwan nan gabaki ɗayansa ki watsa shi, ki zuba ruwan nan gabaki ɗaya a jikinki, ki wanke shi. Wannan a taƙaice shine yadda ake yin wankan janaba a gurguje kenan. To irin wannan wankan na haila, irin wannan nafsinsa ake yi. Duk da cewar wasu malamai sukan ƙara faɗakarwa cewa yana da kyau, tunda jini ne, jinin haila jini ne wanda yake yana da ƙarni da haka ɗan maiko da makamantar irin waɗannan abubuwan. To akan so a samu wani abu wanda zai tafiyar da wannan ƙarnin nashi. Bisa wasu a da can gurin za ku ga suke amfani da abin da suke ce mata magarya da makamantansu. To amma yanzu akwai ci gaba na zamani da ya zo da makamantansu, akwai sabulai, akwai turarruka kala kala. Ku koya wa yarku yadda za ta ringa amfani da wannan abun tun a lokacin nan. Ku koya mata lokacin daga ta ga kaza, to gashi in ta je yin wannan wankan za ta iya saka wani sabulu mai kanshi da zai tafiyar da wannan karnin jikinta da sauransu. Sannan kuma me, in ba ko ba sabulu ba, za ta iya samun yanzu ga turare na irin su almiski ɗin nan, yana da ƙarfi, yana da ƙanshi, wanda yana tafiyar da dukkan kowane irin ƙarni. Banda shi akwai turaruka da yawa waɗanda suna nan za a iya amfani da su a lokacin da mace take cikin wannan hali. Amma kwata-kwata abin da zai baka mamaki, za a gani cewar iyaye ba sa lura da waɗannan abubuwan. Bayan wannan, ku gaya mata lokacin da take cikin wannan jinin bai halatta ta yi sallah ba. Sallah ta sauka a kanta. Kuma idan ta gama wannan jinin ba za ta rama wannan sallar ba. Allah subhanahu ta'ala ya sauke mata ita. Sannan kuma idan tana cikin wannan halin bai halatta ta ɗauki alƙur'ani ta kama shi ta shafa ba. Amma me zai iya yiwa idan tana hadda alƙur'ani za ta iya karanta shi da haka nan da ka, ma'ana za ta iya biya shi ba tare da ta kama alƙur'anin nan ba ko makamantansu. Abin da aka hana ta shine ta ɗauki alƙur'anin nan. Amma karanta alƙur'ani a wani abin da ta haddace ta yi Ta ringa tilawarsa, tana muraja'arsa, wannan babu wanda ya hana ta a shari'a. To waɗannan kaga wasu hukunce-hukunce ne wanda sau nawa ne iyaye, wani iyaye ne ɗaiɗai ne za ka ga iyayen da suke ƙoƙarin su koya wa yarsu. Balle lokacin da za a aurar da ita, su zaunar da ita a yi mata bayani cewar shi wannan auren gashi abin da yake kaza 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 ne, yanzu wata alaka ce za ku je ku kulla tsakaninki da wani namiji da baki san shi ba. Amma me sakamakon yadda Allah subhanahu ta'ala ya haɗa alaƙar taku, yanzu za ku zo ku zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya da shi ta ɓangaren yanayin da za ku saje, ki saki jiki da shi, ki masa dukkan abin da ya kamata ki masa na wannan. Akwai abubuwa da za su biyo baya na ma'ana na biyan buƙata tsakaninki da shi. To ga ladubban da ya kamata ki, ga abin da ya kamata ki. Bayan wannan akwai wankan janaba da ake yi da sauransu. Iyaye nawa ne dan Allah suke wa iyayensu wannan abu? Zaka gani ga baki ɗaya iyaye a lokacin nan hankalinsu ba kan wannan abin yake ba ga baki ɗaya. Iyaye hankalinsu daban yake, wani abun can za a tafi da makamantansu. Yes, za a lura da ita gurin yadda za a gyara mata jiki, kaga wasu sun ɗauki yar an mata halawa, an mata dilka, an mata ƙunshi mai zane da kyau da yadda dai za ta fito a gurin mijin nan wata masha Allah tana kyalli, tana haske, tana wannan. To amma akwai wasu ladubba, ai ba kawai a gangar jikinta ba ne ba jin daɗin rayuwar yake, akwai wasu abubuwa wanda su ne za su taimaka gurin jin wannan daɗin. Shin kuna ƙoƙarin yin wannan abubuwan ga yaku? Lokacin da aka samu wannan, kuka yarku ta shiga wannan yanayin, ta shiga wannan halin, akan yi mata, kukan ƙoƙarin yi mata wannan abun? Zaka gani babu, zaka ga babu. Kawai wasu abubuwa ne ake lura da su da makamantan irin waɗannan abubuwa. So yana da kyau gaskiya lamari iyaye ku sani cewar yarku ba wai daga kawai cewar ta samu miji za a aurar da ita ba, shikenan nauyinku ya sauka. Allah Allah kuke kawai ku aurar da ita, ku sallame ta ta tafi gidan mijinta. Akwai abubuwa da 'yan ƙananu ne wannan abubuwan, kiranta za ku yi kawai ku zaunar da ita 'yan mintuna ne zuwa 'yan awoyi, wanda idan ba ku yi shi ba tun a wannan ranar, to la ya ƙarshe auren nan ku da kanku za ku rusa shi, ku da kanku za ku rusa shi. Musamman irin wannan zamani da maza suna nan dama gashi nan su an samu wayewa da irin abubuwa na zamani ɗin nan sun yawa da sauransu. Kullum namiji cikin leƙe-leƙe yake, can kalli can kalli can kalli can da sauransu. Da haka in ya kasance mijin nan nata ba mai iya kame kansa ba ne ba da makamantar irin waɗannan abubuwan, ya je ya samu yan nan ta yar ku kidahuma ce, ba abubuwan da ta sani, dukkan ta gata nan tana jini ta doso shi, tana ta karni da sauransu, ba koya mata yadda za ta gyara kanta ba da makamantar irin waɗannan abubuwan, to zai kasance yar ku kullum tana nan an yi auren ne amma ku ba ku rabu da matsaloli ba, wanda kuma ƙarshe ku ne kuka jawo kanku. Don haka da wannan nake fatan cewar ya kamata iyaye su ji tsoron Allah, su fahimci cewar wannan yar ba wai sun gaji da ita ba ne ba za su kore ta ko su sallame ta. Ku tsaya ku mata tarbiya, ku gaya mata abubuwa, yan kalmomi ne za ku zaunar da ita ku gaya mata, ku cire kunya. Akwai kunya haka ne, to amma kuma kar wannan kunya ya kasance ta hana ku ku faɗi abubuwan da yake su ne gaskiya, su ne za su taimaka wa yarku gurin ta yi zaman lafiya. Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu. Fitowa ta gaba insha Allah za mu faɗi irin abubuwan da ya kamata a lokacin da za a kai yarinya. Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusan ginshiki